Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na rana na yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu tun daga Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Wanda babu shakka a yanzu cece kuce ya barke game da wato jami'an tsaron wato ƙasar Najeriya, wato sojoji, irin abubuwan da suke aikatawa a wannan lokaci na wato kai hare-hare zuwa kan fararen hula a wato bisa kuskure. Wanda yanzu haka suka ƙara wato aikata irin abin da suka aikata a baya na kai wato hari akan fararen huluna wai a bisa wato kuskure. Wanda wannan batu ya ƙara jawo cece-kuce a faɗin ƙasar ta Najeriya, wanda da dama daga cikin masana shari'i ke ganin ya kamata gwamnati ta tashi tsaye ganin wato ta sa wa wato jami'an tsaron soji wato ido don ganin wato irin wayannan abubuwa su daina faruwa a faɗin ƙasar ta Najeriya. Wanda babu shakka maimakon a ce wato 'yan bindiga ake kashewa, sai dai ka ji ana cewa ana kai wato bama-bamai ko kuma wato ana kai munanan hare-hare a bisa kuskure wai akan fararen huluna. Wanda wasu masana sharhin ke ganin cewa ya kamata gwamnati ta tsaya wato tsayin daka domin wato daidaita wannan lamari da ke faruwa a faɗin ƙasar ta Najeriya. Masu sauraro, sai ka ci gaba da biyo mu domin ka ji irin abubuwan da muke tafa da shi a cikin labaran namu na ranar yau. A ƙasar Amurka kuwa za ku ji cewa wasu ƙasashen wato duniya na ganin cewa hawan wato shugaba Trump ya kawo katsalandan a harkokin wato gudanarwar wato ƙasar ta Amurka, domin irin katsalandan da shugaba Trump ke ci gaba da yi a wasu ƙasashe da kuma yankuna, musamman yanzu haka kasancewa babban burin Trump a wannan lokaci shine ya ga ya mallaki wato yankin Gaza, domin babu shakka iya burin wato Trump shine ya ga wato yadda zai yi wato Gaza ta dawo ƙarƙashinsa. Wanda yanzu haka idan baka manta ba, kasancewa Trump yana iya bakin ƙoƙarinsa ganin wato yankin Gazan wato ya koma ƙarƙashinsa, sai dai amma wato ƙasashen Larabawa sun ƙi wato goyon bayansa akan wannan ƙudiri nasa, musamman ƙasashen wato Masar. Duk da wato shugaba Trump ɗin ya so wato ya ebi wato Falasɗinawan da suke yankin Gaza domin mai da su wato ƙasar Masar, domin wato wai sake gina masu yankin Gazan da ya ɗaiɗaice a lokacin wato rikicin wato Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa. Wanda babu shakka kasancewa a yaƙin da aka yi tsakanin wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato ƙungiyar Hamas, babu shakka wato yankin Gazan ya ɗaiɗaice baki ɗayansa, aka rasa mahallai da dama da kuma jikkatar al'umma da kuma yawaitar wato mutuwar al'umma a yankin na Gaza. Masu sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi, amma idan ya kasance da yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka shugaba Trump ɗin babu shakka a wannan lokaci yana iya bakin ƙoƙarin nasa, sai dai amma wato batun nashi ya ƙi cimma gaci, domin babu shakka ƙasashen sun ƙi goyon bayansa akan wannan ƙudiri nasa. Wanda kuma yanzu haka ya ƙara jaddadawa wato idan baka manta ba, ya ƙara jaddadawa wato ƙungiyar Hamas cewa dukkan wato Isra'ilawan da take hannunsu su tabbata sun sake su, idan ba haka ba to fa babu shakka rikicin da yake tsakanin wato Isra'ila da kuma wato ƙungiyar Hamas yana gab da dawowa. Wanda babu shakka mai sauraro, wannan batu ya ba wasu ƙasashe da dama mamaki, musamman yadda wato aka sha wato turna wajen wato ganin an sulhunta wato wayannan wato ƙungiyoyi na Isra'ila da kuma wato Falasɗinawa. Wanda yanzu haka fafutukar da ake ta ci gaba da yi shine akan batun wato daidaita wato ƙasar Rasha da kuma wato Ukraine, wanda yanzu haka suke ci gaba da wato rikici tsakaninsu. Wanda babu shakka wannan rikici da yake tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma wato ƙasar ta Ukraine ta jawo wato mutuwar al'umma da dama, kamar yadda rikici ya kasance a baya tsakanin wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa. Wanda babu shakka, mai sauraro, menene ra'ayinka game da irin wannan hatsaniya da take faruwa a yankin wato Larabawa da kuma wato Turawa, musamman irin wannan rikici na ƙabilanci da kuma addini wanda yake yawaita faruwa a yankin nasu? A Najeriya ma, mai sauraro, me za ka ce game da irin wannan hare-hare da wato sojojin Najeriya ke kaiwa a bisa kuskure? To dai nan muka kama ƙarshen wannan rahoto da muke tafa da shi a cikin labaran namu na ranar yau. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.